Ƙungiyoyi da ƙasashen duniya na ci gaba da martani kan tsagaita wuta a yaƙin Iran. Ana fargabar cewa yarjejeniyar tsagaita wuta a Iran na tangal-tangal bayan saukar makaman Tehran a wasu ƙasashen yankin Gulf. Spain ta gayyaci jami'ar diplomasiyar Isra'ila da ke birnin Madrid kan tsare sojinta a Lebanon. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi maraba da tsagaita wuta na wucin gadi da aka cimma tsakanin Washington da Tehran. Sannan kuma ya yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke rikici da su mutunta dokokin ƙasa da ƙasa tare da bin sharuɗan yarjejeniyar domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas ta Tsakiya. Ita ma babbar jami'ar diplomasiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta yaba da tsagaita wutar tare da tabbatar da cewa EU na a shirye domin ba da gudunmuwa wajen komawa kan teburin tattaunawa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce yanzu ya kamata a mayar da hankali kan tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin na dindindin. Yana mai jaddada cewa hakan zai yiwu ne kawai ta hanyar diplomasiyya, yayin da China ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Shi kuwa shugaban Hukumar Tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya ce wannan tsagaita wuta wata muhimmiyar dama ce domin rage wahalhalun al'umma, yana mai kira da a ci gaba da tattaunawa domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya faɗi cewa tsagaita buɗe wuta a yaƙin Iran na da rauni, duk da cewa an samu jiragen ruwa guda biyu da suka yi nasarar wucewa ta mashigar Hormuz, amma rashin yarda tsakanin ɓangarorin biyu na nan daram. A daidai wannan lokaci, ƙasar Kuwait ta bayyana cewa a 'yan sa'o'in nan ta fuskanci matsanantan hare-hare daga Iran, lamarin da sojojin ƙasar suka ce ya lalata wuraren sarrafa mai da tashoshin lantarki da kuma cibiyoyin tace ruwan sha. To sai dai a Larabar nan shugaban Amurka Donald Trump ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa yana da ƙwarin gwiwa kan za a warware batun nukiliyar Iran gabaki ɗaya. Daga nasu ɓangare, hukumomin Iran sun sanar da cewa za su fara tattaunawa da Amurka daga ranar Juma'a a ƙasar Pakistan, wadda ke taka muhimmiyar rawa a matsayin mai shiga tsakani a wannan rikici da ya fara tun ranar 28 ga Fabrairu, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar dubban mutane galibi a Iran da Lebanon. Spain ta gayyaci jami'ar diplomasiyar Isra'ila da ke birnin Madrid a Larabar nan domin nuna rashin amincewa da abin da ta kira tsare wani sojinta da ke aiki a rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon da dakarun Isra'ilar suka yi ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce lamarin ya faru a ranar Talata a lokacin da sojojin Isra'ila suka tsare wani ayarin motocin ɗaukar kayayyaki, inda suka tsare wani soji guda na wucin gadi, sai dai rundunar ta Finil bata sanar da sojin ko ɗan wata ƙasa ce ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya bayyana cewa rikicin Ukraine shine yaƙi mafi wahalar warwarewa sa'o'i kaɗan bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Iran. Sannan kuma ya soki shugabannin ƙasashen Turai kan cewa ba sa yin isasshen ƙoƙari. A yayin ziyarar da yake a Hungary, J.D. Vance ya kuma ce hukumomin Ukraine sun buƙaci Amurka da ta matsawa Rasha lamba domin kawo ƙarshen yaƙin fiye da shekaru 4 da suke gwabzawa. Sannan kuma ya ce tsagaita wutar da aka samu a Iran ya gamsar da Kiev kan ƙoƙarin Washington. Game da Firaministan Hungary Viktor Orban kuwa da ke fuskantar barazanar shan kaye a zaɓen ƙasar na ranar Lahadi mai zuwa, J.D. Vance ya bayyana shi a matsayin wanda ya ba wa Amurka gudunmuwa wajen lalubo hanyoyin sasanta Ukraine da Rasha. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami a gabashin gabar ruwanta a wannan Larabar, bayan gudanar da makamancin gwajin wato a ranar Talata. Makaman sun yi tafiyar kilomita 240, matakin da Koriya ta Kudu ke gani a matsayin yunkurin toshe duk wata ƙofar rage zaman tankiya da ke wakana tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Tuni dai Koriya ta Kudu ta shirya gudanar da taron koli na tsaro cikin gaggawa, Bayan da ta zargi Koriya ta Arewar da takalarta fada da kuma karya dokokin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. To ƙarshen labaran kenan zagayen farko a halin yanzu.
Muhammad Tijjani Hassan kenan ɗauke da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za mu je jamhuriyar Nijar, inda aka fara wani babban taro na bullo da hanyoyin samar da makamashi wanda zai baiwa ƙasar damar hoɓɓasa a fannin bunƙasa kamfanoni da masana'antu a cikin birane da ma ƙauyuka. Muna tafe da rahoto kan zanga-zangar dubban 'ya'yan jam'iyyar ADC a Najeriya. Muna ma tafe da wasu shirye-shirye, amma bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake ci gaba da mai da martani mabambanta dangane da yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 tsakanin Iran da ma ƙawancen Amurka da Isra'ila, da yadda kyakkyawan fata ya gaurayu da fargaba gami da taka tsantsan. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare.
Dubban mutane a ƙasar ta Iran dai, musamman waɗanda suke dandazo a cibiyoyin da Amurka ke shirin kaiwa hare-haren ayyuta ta ƙare kafin amincewarta da yarjejeniyar, sun yi ta yin kabbarori da rera taken samun nasara kan abokan makiyarsu. Ta ce ko an je kan teburin tattaunawa ma, kamar yadda muka yi nasara kansu a fagen daga, haka a can ma za mu samu irin wannan nasarar kansu. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran dai, Abbas Araghchi, ya bayyana cewa wannan matakin da ƙasar tasa ta ɗauka na nuna cewa ƙasar ta Iran dama can ba ta son yaƙi, muddin dai za a mutunta haƙoƙinta. Sai dai wasu masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar, irin su ɗan jarida Ibrahim Kauni, na kallon hakan a matsayin sassaucin da ya wuce kima. Ya ce a gani na, irin goyon baya da sadaukar da kayan da 'yan ƙasa suka yi wa gwamnatin juyin juhalin musulunci a yanzu zai yi wuya a sake samun irinsa nan gaba. Da kamata ya yi su amfani da wannan damar su ci gaba da jajircewa da nuna turjiya har sai haƙar mu ta cimma ruwa, ba tare da mun sake zama da mayaudara kan teburin shawarar da babu tabbas kanta ba. A nasa ɓangaren, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa cimma wannan yarjejeniyar da yana zuwa ne bayan gagarumin nasarar da ya samu kan ƙasar ta Iran a filin daga. Yana mai siffanta yarjejeniyar tsagaita wutar makonni 2n da aka cimma da wata sabuwar nasarar da ya yi kan ƙasar ta Iran, wadda ya ce ta faru ne albarkacin zara ido da barazanar da ya ce wa jagororinta. A nasa ɓangaren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya ce ya kaɗu da cimma yarjejeniyar a daidai lokacin da ya zaƙu da ganin an gama da ƙasar ta Iran, ya ce zai ci gaba da mutunta yarjejeniyar, ko da yake ya yi inda inda dangane da ci gaba da kai hare-haren da yake yi kan Hezbollah a ƙasar Labanan. Su kuwa 'yan Isra'ila, waɗanda galibinsu suka kwashe kwanaki 38 na yaƙin a ɓoye cikin ramukan ƙarƙashin ƙasa don kare kansu daga hare-haren rokokin Iran, sun bayyana cewa
I was ecstatic to hear.
Na yi matuƙar murna da wannan yarjejeniyar da za ta ba mu damar sararawa, ko da yake na so da a ce ba a yi hakan ba sai bayan mun gama sare kan macijin da aka kashe.
That the head of the snake.
Su kuwa ƙasashen Qatar da Oman daga cikin ƙasashen yankin Gulf cewa suka yi dangane da shirin shiga tattaunawa nan da makonni 2n da ake shirin yi ba girin gidan ba dai mai, a yayin da galibin talakawansu ke nuna rashin jin daɗinsu da cimma yarjejeniyar.
مؤيدين لما يقومه ترامب.
Ya ce muna goyon bayan ƙoƙarin murƙushe ƙasar Iran da Trump ke yi, domin idan har aka bata ta miƙe to sai ta addabi kowa. To sai dai shugaban ƙasar Turkiyya Recep Erdogan ya ce banda Isra'ila cikin waɗanda suke wannan nasarar, wacce ce tafka asara ta yi sakamakon cimma wannan yarjejeniyar da cin mata ya lalata shirin na Isra'ila na faɗaɗa mamayarta a ƙasashen Lebanon da Siriya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga Gabas ta Tsakiya bara mu je tarayyar Najeriya, inda dubban 'ya'yan jam'iyyar ADC suka gudanar da zanga-zanga a ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, inda suka yi ƙorafi akan matakan da hukumar ta ɗauka tare da kiran shugaban hukumar zaɓen ya sauka daga mukaminsa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Zanga-zanga ce dai ta lumana da 'ya'yan jam'iyyar ta ADC da suka wota kakka daga sassan Najeriya suka halatta a Abuja, hedikwatar gwamnatin ƙasar.
Inda suka yi tattaki a wasu manyan tituna suna rera take da waƙoƙi na shagube da mahabaici akan matakin da hukumar zaɓen Najeriya ta ɗauka kan jam'iyyar tasu. Abin da ya jefa jam'iyyar cikin halin tsaka mai wuya bisa ga zaɓen da ake shirin gudanarwa a baɗi. Mani Ibrahim Ahmad shine ma'ajin jam'iyyar ta ADC da ke cikin shugabanninta da suka jagoranci zanga-zangar.
Wannan fitowa an yi shi domin mu nuna musu ba mu yarda da abin da suka yi ba, kuma muna nuna musu cewa ba za a iya saba irin wannan rashin gaskiyan ba. Hukumar zaɓe ya kamata a kowane lokaci ya zamanto cewa suna zama kaman iyayen jam'iyyu a Najeriya, ba wai su nuna cewa suna goyon bayan jam'iyya guda ba kamar yadda muka fara gani a wannan zangon.
Fitowa da ma shigar jigajigan jam'iyyar ADC da suka hada da sakataranta na ƙasa Rauf Aregbesola da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗan takarar neman shugabancin Najeriya a jam'iyyar Labour a shekara ta 2023 Peter Obi ya ƙarawa zanga-zangar armashi bisa ga matsin lambar da suke yi. Aisha Yesufu, 'yar jam'iyyar ADC ce da ke kusa da Peter Obi, ta shaida man abin da suke buƙatar ganin hukumar zaɓen ta yi.
Bukatar mu su da mana da shugabanninmu David Mark da kuma Aregbesola, national chairman da national secretary na abin da jam'iyyar mu. Abin da kotu ta rubuta ba shi suka yi ba. Demokaradiyyar da muke da shi, mutane da yawa sun mutu a kai akan mu same ta, kuma a zo ana wulaƙanta ta a haka, bai kamata ba.
Akwai 'ya'yan jam'iyyar da suka wota kakka daga jihohin Najeriya irin su John Gabriel Okon daga Akwa Ibom, wanda ya bayyana man cewa.
Salon abin da ya ɗaga mana hankali shine INEC ta riga ta zama hannun biri. Kullum da suke suna son su hana mu yin congresses ɗinmu da convention ɗinmu idan lokacin ta wuce. Ana son mu ɓata lokaci in lokacin da aka ba da na congresses da convention ta wuce, to in Allah ya da ba za mu iya fidda wanda zai mana takara ba. Kuma in Allah da mun san abin da suke yi, don INEC ba su da izinin hana mu yin abin da ya kamata.
Fargabar mai da Najeriyan ƙasa mai jam'iyya ɗaya ya sake tasowa a wajen wannan zanga-zanga, abin da Tasu'u Adamu Al'amin daga Kano ya bayyana cewa kofawa yau ya san naƙi.
A inda aka waye cewa bayan da zaka ce zaka kashe kowane jam'iyyu, iya buƙata ka shine buƙata. Ka bar mutane, ita siyasa ra'ayi ce, in ka san ka yi daidai ka bar mutane su zaɓi abin da suke so.
Kuna ganin an hana muku wannan ɗin ne?
Eh to, ai an ɗauko hanyar da za a murƙushe kowace jam'iyya sai a bar ɗaya.
Kwamishina a hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Abdullahi Zuru shine ya fito ya karɓi rubutaccen saƙo ɗauke da buƙatun masu zanga-zangar, wanda ya wakilci shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya. A yanzu 'ya'yan jam'iyyar ta ADC sun ce za su ci gaba da matsin lamba tare da duba damar da suke da ita ta shiga zaɓen Najeriya a shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Tumadalla, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW. To har yanzu dai muna Najeriya ɓangaren siyasa, inda za ku ji yadda tsoffin gwamnonin yankin kudu maso gabashin ƙasar suka gudanar da wani taro wanda ya danganci ƙaddamar da wani tsarin haɗin kan juna don fara bibiyar yadda ci gaban yankin ke gudana ƙarƙashin gwamnonin da ke kan mulki, tare ma da ci gaba da ba da shawarwari kan haɓaka tattalin arzikin yankin da ma shigar yankin al'amuran ƙasa. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto.
Alƙalman da na hukumar ta PAC wadda ke rarraba kudade ga gwamnatoci uku na ƙasar da kuma rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS da ma na Bankin Duniya, dukkanin suna nuna yadda al'ummar Najeriya da ke jihohin ƙasar ke ci gaba da fuskantar hukumar rayuwa tare da iyalansu, duk da yadda tiriliyoyin nairori ke shiga ƙananan hukumi da jihohi da ma gwamnatin ta tarayya. Alƙalman dai sun nuna cewar tun shekarar 2022 kuɗaɗen shiga a ƙasar sun ƙaru sama da ninki biyu, inda gwamnatoci uku ke ta karɓar kuɗaɗe ninki ba ninki. A misali, a shekarar 2022 sun karɓi naira tiriliyan 9.18. A shekarar da ta biyo baya ta 2023 sun karɓi naira tiriliyan 10.9. A shekarar 2024 kuma Kuɗaɗen sun ƙaru zuwa naira tiriliyan 15.26, inda shekarar bara ta 2025 gwamnatocin uku suka rarraba naira tiriliyan 18.54. Kan haka kuma masana tattalin arzikin ƙasa da ma jama'a a ƙasar na ta jajanta inda waɗannan kuɗaɗe ke tafiya. Ignatius Chukwu masanin tattalin arziki ne.
There is no structure that affects health, affects education, school fees, affects quality of road,
Ya ce babu tsarin kulawa da lafiyar jama'a da harkokin ilimin yaransu da tsaro da kuma wutar lantarki, wadda ta nan ne ya kamata kuɗaɗe su ringa tafiya tare da samar da sauƙi ga jama'a, amma abin da suka fi sani shine murɗe zaɓe ta ƙarfin tsiya. Sannan sun hau gwamnati, kwakwalwarsu ba ta aiki in banda tunanin rarrabawa 'yan jam'iyya kuɗaɗe da babura da motoci da shinkafa da sauransu. Bankin Duniya da ya nuna cewar janye tallafin farashin man fetur da barin naira ta ci gashin kanta ya azawa al'ummar ƙasar tsadar rayuwa, inda tsakanin shekarun 2023 zuwa 2024 'yan Najeriya su miliyan 15 suka fada cikin talauci. Haka kuma ita kanta hukumar ƙididdiga ta NBS a ƙasar ta nuna cewar a yanzu 'yan Najeriya miliyan 13 ne ke a halin rashin sanin tudun dafawa. Ga dai wasu 'yan Najeriya da ke zaune a yankin Niger Delta.
Sunana da Dr. Isaac Maxwell ne daga Port Harcourt. Da kamar wannan Port Harcourt ɗin nan akwai wahala sosai, kuma wuta ba kuma ba ma wuta. Kuma Najeriya kuma akwai kuɗi sosai, kuɗi suna shigawa, ga kuɗin mai, ga kuɗin coal, ga komai da komai Najeriya suna samuwa. Amma mu talaka muna sha wahala, kuma tax ne ya yawa. Ba mu da abun da mu ce ga abun da muna samu a Najeriya ba komai, amma akwai kuɗi a Najeriya nan, na san akwai kuɗi.
Mai magana Alhaji Salisu Balarabe dan Ikara, mazaunin Port Harcourt. Da ɗan Najeriya da bako kowa ya sani cewa Najeriya akwai kuɗi, amma shugabanninmu su ne matsalan. Mutum zai zo ya shekara 4 ya maka alkawari amma na banza, wani ma zai zo ya shekara 8 ya maka alkawari amma na banza. Za a yi ta maka alkawari baya cikawa. Ka fita nema kafin ka samu wahala, in ka samu dan abin da zaka samu bai kai maka abin da zaka je ka biya maka kanka buƙata kai da iyalinka ba. Yan siyasa su ne matsalar talakawan Najeriya.
Bankin Duniya dai na ci gaba da sa Najeriya cikin jerin ƙasashen duniya masu aukin tarin jama'a matalauta, yanayin kuma da rashin yin abin da ya kamata ne daga shugabanni ke jawowa. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga Najeriya bara mu koma makociyar ta Jamhuriyar Nijar, inda a wannan Larabar ne aka shiga kwana na biyu da soma wani babban taro wanda shine karo na farko kan hanyoyin samar da makamashi wanda zai baiwa ƙasar damar hoɓɓasa a fannin bunƙasa kamfanoni da ma masana'antu a cikin birane da ma ƙauyuka na ƙasar, gami da samar da tsarin da zai amfani sauran ƙasashen na AES don ganin an gudu tare an tsira tare a fannin ci gaba. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Taken taron dai shine wani irin nau'i na makamashi ne ta kamata a samu a ƙasar ta Nijar domin haɓaka masana'antu da kamfanoni wanda kuma za a daɗe ana cin moriyarsa cikin sauƙi. Wannan zaman taro dai ya kasance wani dandali inda ƙwararru a fannin makamashi da sauran masu sani kan harkokin kamfanoni da masana'antu ke tattaunawa domin samar da hanya mafi dacewa ta samun makamashi da ake iya sabuntawa da ka iya biyan buƙata cikin farashi mai sauƙi. Kuma da take magana kan wannan batu, ministar kula da harkokin makamashi ta Jamhuriyar Nijar, Farfesa Hauwa Amadu, ta ce burin da suka sawa gaba shine na mayar da mafalki ya zama na gaskiya a fannin makamashi.
Le temps des diagnostics est terminé.
Lokacin duk wani nazari ko bincike ya fice. Lokaci ne yanzu na soma aiki gadan-gadan. Ta sabili da haka ne muka aiwatar da sauye-sauye a fanninmu na makamashi ta hanyar dabarun ƙasa wajen samar da wutar lantarki ga al'umma, inda a yanzu muke gaggauta samar da wutar lantarki musamman ma a yankunan karkara, domin ta wannan hanya ce za mu iya ba da damar haɓaka kasuwanci da zuba jari. Kuma muna da sabon tsare-tsare da muka sawa gaba na samar da wutar lantarki ta amfani da hasken rana ta hanyar ƙarfin iska da dai sauransu, wanda nan da 'yan shekaru za mu kawo ƙarin makamashi na megawatt 700 kan wanda ake da shi yanzu. Kuma babban ƙalubale ne gare mu na kaiwa ga wannan mataki nan zuwa shekara ta 2030.
Parce que nous, notre avenir en dépend.
Ga shugaban kula da tsare-tsare na wannan babban zaman taro karo na farko a birnin Yamai, Yaji Hakimi Salifu, ya ce ganin yadda suka yi imanin cewa babu wani babban ci gaba sai da masana'antu, kuma babu masana'antu sai da wutar lantarki mai ƙarfi kuma mai sauƙi, ya sa su kiran wannan zaman taro domin samun mafita.
Ƙasashenmu makamashin da mutane ga aiki sai dai dan ai amfani a gida, a sa haske na gida wanda ake ɗansa wani fanka dan a ji sanyi.
To wannan makamashi bai sa shi kaɗai ƙasa ta bunƙasa. Wannan abun na yasa mun ka ce to mu ya za mu yi a samu makamashi wanda ya kamata, wanda zai sa kamfanoni su bunƙasa cikin ƙasar mu don saboda arziki ya bunƙasa. Kowa ya san ƙasar Nijar shekara bisa shekara in dai ba wani hadari akwai ba ko ne mun san da wannan akwai rana. Kenan me zai hana mu tai mu yi amfani da shi don saboda ci gaban ƙasa?
Akwai kamfanoni masu zaman kansu da ke nazarin samar da wutar lantarki ta hanyar ƙarfin iska a ƙasar ta Nijar, inda ya zuwa yanzu su ma sun kammala nasu bincike, sai dai kawai yarjejeniya da gwamnati don amfani da wutar da za su samar, kamar yadda Musa Shatima na kamfanin Savannah Energy ya yi tsokaci inda yake cewa.
Akwai aikukuwa diya da aka yi noharin dai a jiya auna iska wajen Tawa tsakanin Malbaza da Madawa. Shekara 3 muka yi muna auna iska don mu gani iskan da adda kwai yana da ƙarhin ya ba mu lantarki. To mun gode ma Allah da muka yi da aune aunen iska, mun samu iska na ƙwarai wanda yake iya samu yi wanga aikin. Iska shi zai ba da lantarki, amma lantarki kuma an same shi ya kamata.